Suratul Baqara. Allah ya ce wa idh anjaynakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ya ce wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah yana bayani ayoyin da muka karanta baya cikin ni'imomin da ya mu bani Isra'ila. Abinda ni'imar da Allah ya bani Isra'ila har yake cewa allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati alaykum, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wannan aya wadda take kusan ta ƙarshe wadda muke karanta, Allah ya gaya ma bani Isra'il irin ni'imomin da ya musu. Daga cikin ni'imomin da ya musu, Allah ya tsiratar da su daga Fir'auna kamar yadda za mu gani. Sannan kuma aya ta ƙarshe wadda muka karanta kan dan mu ruhe tafsiri cewa Allah ya ce musu wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Bani Isra'il daga cikin abin da suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, kuma suka ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. To Allah sai ya maida musu martani da cewa ku ji tsoron wani ini wanda wannan ini ba wani wanda yake ceton wani sai aikin shi na alkhairi kaɗai zai iya sa shi aljanna. Sannan kuma wala yuqbalu minha adlun, ba a karɓar wani abu mutum yayi na farilla ko kuma na nafila, wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Sannan babu wanda zai taimaka ma mutum. Nan duniya an san cewa akwai fansa, yayin da mutum ya aikata wani aiki zai iya ba da kuɗi domin a fanshe shi. To lahira babu haka. Allah yake cewa duk wanda ya kafirta da zai ba da kamar dunkulen zinariya duk gaba ɗaya na ƙasa, to ba za a karɓa ba. Sannan kuma shine jahannama. Abin da yake tsiratar da mutum a wurin Allah shine aiki na gari, shine mutum ya yi imani da Allah. To daga cikin ni'imomin da ya ma bani Isra'ila, Ubangiji Allah sai yake gaya musu cewa wadhkur iznajjaynakum min ali fir'auna, ku bani Isra'ila ku tuna lokacin da muka tsiratar da ku daga Fir'auna da mutanensa, yasumunakum su al'azab, suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Ga irin azabar da suke ma bani Isra'il, Allah ce zabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna rayar da ɗiyanku mata suna bautar da su. Allah ce wa fi zalikum, cikin wannan aikin da Fir'auna da ya mutanen shi suke ma bani Isra'il, bala'un min rabbikum azim, akwai abu na jaraba mai girma daga wajen Ubangijinku. Kaga ni'ima ce Allah ya ma bani Isra'il da ya tsiratar da su daga Fir'auna. Imam Nasir Sa'idi a cikin tafsirin Tafsir Karimur Rahman yake cewa gai Yahudawa su ce wannan aya ai ba mu ne ba Yahudawan lokacin manzo Allah aka tsiratar suwa, a'a kakanninmu ne aka tsiratar suwa. Yake cewa yi ma kakanka ni'ima kai ma kamar yi maka ni'ima ne, tsiratar da kakanka kai ma kamar tsiratar da kai ne, saboda inda ba a tsiratar da kakanka ba da kai ma ba za a same ka ba. Kenan ni'imar da kakanka da babanka ya samu kamar ni'ima ce wadda kai ma ana iya a guranta maka akan ta. Allah yake cewa wa iznajjaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka tsiratar da ku daga ali fir'aun, mutanen fir'auna. Su wane ne mutanen fir'auna? Su ne duk wanda suke mabiyansa akan saban Allah, duk wanda suke mabiyansa akan yi ma Allah kangaranci, to kamar sun kasance mabiyansa na. Idan aka ce ali Muhammad, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ne mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun farko har ƙarshe. In kana cikin mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma ka kasance cikin ali Muhammad. Wasu malamai suka ce a'a, ali Muhammad su ne ahli Aqil, ahli Ja'far, ahli Abbas da ahli Ali. Wasu kuma suka ce shine ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jikokinsa Al-Hasan wa Husain da kuma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayani ingantacce inji Imam Tabari yake cewa a cikin tafsirinsa, yake cewa bayani ingantacce akan cewa Ali Muhammad shine duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin iyalinsa, daga cikin makusantansa, daga cikin kowa da kowa. To kenan abinda ake so a nuna shi na ko kana cikin iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa da kusa, in baka bi shi ba, kamar Abu Jahal, kamar Abu Lahab, In baka bi shi ba, to babu ka cikin shi. Annabi Nuhu, Allah ya nuna mana ɗan ɗansa, yake cewa innahu min ahli, yake cewa wanga ɗan ɗana na. Allah ce innahu laysa min ahlika. Allah ce wanga yaron babu shi cikin ɗiyanka, innahu amalun ghairu salih, saboda yayi aiki, aiki wanda ba na gari ba. Kenan kaga duk wanda zai kasancewa cikin iyalan mutum shine wanda ya aiki nagari. Fir'auna da duk wanda ya bi shi, to su ne ake ce ma ali fir'aun. Sai malaman nahawu suka ce, ayya, wannan kalma ta ali fulan ana iya a jinkirta ta, a jingina ta da gari, ko ba za a iya a jingina ta ba? A ce ali Tawa ko kuma ali Maradi ko ali Zandar, ana iya a ce haka ko ba za a iya ba? Suka ce ba za a iya a ce ali Zandar ba ko ali Tawa, sai dai a ce ahli Tawa ko ahli Zandar. Kenan kalma ana iya a jingina ta ne kadai da mutum wanda yake iya samun mabiya. In mabiya ne na alkhairi, ana jinkirta kalmar, sai a ce ali Muhammad, duk mabiyan shi sun shiga ciki. In kuma mabiya ne wanda suke su ma irin shi ne, kamar Fir'auna da mutanen sa da aka ce ali Fir'aun, to kaga shi ma duk wanda suke tare da shi sun shiga cikin shi. Allah ke cewa yasumunakum su al'azab, suna yi muku mummunan azaba, azaba wadda take mummuna. Daga cikin irin azabar da suke muku shine yuzabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza. Ai Allah ya gayi a cikin Suratul Qasas cewa inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatun minkum yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum innahu kana minal mufsidin. Allah yake cewa Fir'auna yayi girman kai a cikin ƙasa. Daga cikin abin da shi na yana yanke ɗiya maza na Bani Isra'il. Menene sanadiyar yanke waɗannan yara maza? Sanadiyar haka shine kamar yadda Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi ya ka a cikin tafsirinsa cewa an nuna ma Fir'auna a cikin mahalikin shi cewa wanda zai zauwa ya amshe wannan mulki na ƙasar Misra, ya amshe mulkin ka kai Fir'auna, to ɗana daga cikin Bani Isra'ila kuma namiji. To wannan ya ba shi dama cewa to tun da dai namiji na, duk wani namiji bari mu yanka shi. Kuma kaga Allah cikin ikon sa yasa wanda zai zauwa ya sanadiyar rushe wannan mulkin a gidan Fir'auna ya tashi. Fir'auna ma haka ya ce, a gidana ka tashi ko wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ka gani ko? A gidan shi ya tashi, kuma shi ne ya sanadiya rusa mishi mulkin shi. Kaga duk yadda aka ce da zakara sai yayi kyara, wannan ba wanda isa ya hana sai Allah. To kaga cewa wannan azabar da yake musu ta yayyanka su, sannan kuma wa yastahyuna nisa'akum, Allah ya ce suna rayar da ɗiyanku mata, suna dawwamar da su akan bauta, saboda ita mace ba ta da wani ƙarfi a kowane hali, a kowane zamani, a umumi nasu. Amma za a iya samun wata mace da ta hi namiji ƙarfin imani, za a iya samun mace da ta hi namiji ƙarfin jiki da kuma ƙarfin duk koma menene. Amma kuma a umumin maza, walaisa zakar kal'unsa, mace ba kamar namiji take ba. To kaga raunin nan nasu su mata ya sa Fir'auna ya same su ya bautar da su. Kaga dan a hana musu mi, a hana musu ci gaba. Duk waɗanda ba su da yawa, wannan aya tana hukumsa cewa ashe ana rinjayar da mutane ta fannin yawa. Gidan da ke da kwai mutum 100 da gidan da ke da kwai mutum 10, to kaga wannan gidan ba zai su kasance ɗaya ba. Garin da ke da kwai mutum 100 da garin da ke da kwai mutum 1000, wannan garin ba za su kasance ɗaya ba. Kenan in kuna son ku samu ci gaba shine ku yi yawa. Amma kuskure ne a ce muku wai yawa shine yake ka rishin ci gaba. Mu dibi China, mu dibi Ingila, mu dubi India, mu dubi duk inda ke da kwai ci gaba, to sai suke yawa na. Nan Najeriya kusa da mu, yawa ya kawo musu wannan ci gaba. Amma mu nan sai a ce mu yi yawa saboda mi? Saboda yawan mu, Allah ya kiyaye, ya zama to kamar yawan banza. Babu ilimi, babu ci gaba, babu tashi ai sana'a, kowa ya tara hannu kawai gwamnati ta bashi ko kuma wane ya bashi. To wannan shine ake ce ma rashin ci gaba, shi ake ce ma yawan banza. Amma yawa idan yana da albarka, to yawa zai iya ka ci gaba. Kenan Fir'auna ya yi ma a Bani Isra'il waɗanga abubuwa saboda dan da su yi yawa. Duk wanda ko yayi yawa, kaga zai iya gallaba ka a mulkin ka. Kaga abin da ya sa ya ta tseda su kenan, yana kakkashe maza, yana barin mata. In babu mace, in babu namiji, ba iya a haihu ko? Dole sai akwai namiji akwai mace. Shine sunna Allah akan cewa za a iya samun aihuwa. Lokacin da Nana Maryam ta aihu babu miji, wannan ya kasance kasa ga ita kadai. An gane ko? Amma in ana son a samu aihuwa, dole sai ga mace ga namiji. To Fir'auna sai ta halaka maza, yana barin mata, kaga ba su samun ci gaba, balantana su yi ƙarhi. Allah ce wa fi zalikum, cikin wannan abun da Fir'auna ya muku, to bala'un min rabbikum azim, akwai wani abu na jaraba da Allah ya jarabe ku da shi, kuma abu wanda yake da girma. Sai wata mas'ala wadda take da alaka da fiqhu shine nan ce aka yi yasumunakum su al'azab, Yuzabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza, sannan kuma suna rayar da mata, suna dawwama da su a cikin bauta. Wane ne ya yi wannan aiki? Shine ali fir'aun, fir'auna da mutanensa. Kaga jingina aiki da fir'auna shi ya ba da umarni akan ayi kaza. Shi sa malamai suka tai akan cewa duk wanda ya ba da umarni a kashe wani, to za a kashe wanda ya ba da umarni, kuma za a kashe wanda ya kashe. Mutum biyu za a kashe kenan, da wanda ya ba da umarni a kashe da wanda kuma ya kashe. Saboda fir'auna shi ya ba da umarni aka kashe, amma sai Allah ya jingina aikin da fir'auna da mutanensa wanda suke wannan aikin. Wasu malamai suka ce a'a, za a duba a gani cewa wanda suka ta kan samman wannan mas'ala cewa duk wanda ya ba da umarni akan a kashe aka kashe, to za a kashe shi, shi da ya ce a kashe, kuma a kashe wanda ya kashe. Daga cikinsu akwai Imam An-Nakhai, daga cikinsu akwai Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya, maza Shafi'iyya da kuma Imam Shafi'i suna akan wannan zancen. Imam Malik shi ma yana akan wannan zancen, amma cewa ai tafsili shine za a duba a gani kai da aka ce kashe wane, anya ka kashe shi ne saboda kai ma an ce in ba kashe shi ba za a kashe ka? In an ka ce haka ne, to kai ba za a kashe shi ba saboda ka zamanto almukure, an tilasta ka ne kai wani abu. Kuma mun san cikin addini duk wanda aka tilasta ya wani abu babu laihi gare shi, suka ce sai dai ka biya diya ta wannan mutumin da kashe, amma kai ba za a kashe ka ba. An gane? Wasu kuma suka tai akan cewa a'a, kai ma za a kashe ka saboda ka san aikin da kai lalataccen aiki na. Wannan shine principe, ka'ida wadda ma ha abin da ya danganci administration ana aiki da ita. Suka ce nul n'est tenu d'exécuter un ordre manifestement illégal. Ka san da cewa kaza haramun ne, kuma sai aka ce ma ka tai ka yi shi, in ka yi shi to kai ma za a ruhe ka saboda ka san da cewa haramun ne. Wannan wanda ya ce ka yi ba a hukumance ba za a ruhe shi ba. An gane? Sai dai akwai wasu ka'idodi wanda shi ma za ta dawo kan shi wata rana. Amma abin da ayat take son ta nuna mana shine duk wanda ya sanadiyar kashe wani akan cewa wani ne ya bashi umarni ya yi, to za a kashe wanda ya bashi umarnin, kuma shi ma da kanshi za a kashe shi. Allah ya ce wa iz faraqna bikumul bahra.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ya ce wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kuma ya ku bani Isra'il, ku ci gaba har yanzu da sauraron ni'imomin da Allah ya muku, shine iz faraqna bikumul bahra, yayin da Allah ya tsaga teku akan ku, teku ta bushe kuka wuce, fa anjaynakum, Allah sai tsiratar da ku, wa agraqna ala fir'auna, Allah ya ce muka halakar da fir'auna da mutanansa, wa antum tanzurun, kuma alhali kuna nan kuna ganin lokacin da aka yi wannan abun. Kaga ni'ima ce ta Allah, teku ba a santa da ba a santa da budewa ba wani shiga cikinta sai bani Isra'il. Yayin da bani Isra'il suka aro kayan mutanen fir'auna cewa su ma suna da wasu bukukuwan da za su yi, an gane ko, suka aro wannan kayan suka zaka daidai teku. Allah yake cewa mutanen fir'auna, mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, lalle mu yanzu fir'auna zai cin muna. Fir'auna ya san da cewa an ce mishi bani Isra'il sun hita tun asuba, sai ce kai mu yi zaman mu bar su, ba za su ƙetare ba. Allah ce fa'at ba'ahum mushrikin, sai suka bi su lokacin da rana ta fito, lokacin da ne suka bi su, sun san da cewa lalle za su cin musu saboda za su zo daidai inda teku ba za su iya wucewa ba. Abinda fir'auna suke tunani kenan da mutanensu. Allah yake cewa falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna, lalle mu an riske mu yau mun halaka. Mi Allah ya ce? Qala kalla, Annabi Musa ce inna ma iya rabbi sai hadin. To kai ma haka ake son kasance kullum kana tare da Ubangijinka a ko inda kake. Dakkare aka ce fatawakkal alal hayy alladhi la yamut, in ka dogara da rayayyen da ba zai mutu ba, to kai ma kullum gurin ka zai cika, kullum zaka ci nasara. Dakka ga cewa kai an rinjaye ni na zo ƙarshe, sai a an fir'auna Annabi Musa mutanen shi da suka ce inna lamudraku ne, ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Kaga fa ga teku, ga fir'auna baya, ga bani Isra'ila tsaye, ga fir'auna kuma an san da in suka zo nan za su mulka ke suna, amma ka ji ƙarhin annabin Allah na imani ciyaye inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangijinmu muna tare da shi kuma zai tsiratar da mu, zai shiryar da mu. Daga nan sai aka yi wahayi akan cewa anidrib bi asakal bahar fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdul azim. Allah yake cewa wa iz najaynakum wa iz farqana bikum al bahra, yayin da Annabi Musa ya buge teku ta sandare sai ya wuce. Shiwa Shi Annabi Musa da kuma mutanensa. Fa anjaynakum, Allah ya ce sai muka tsiratar da ku, wa agraqna ala fir'auna, sai muka nutsar da fir'auna da mutanensa a cikin ruwa. Al-igraq shine a hwada cikin ruwa, a mutu cikin ruwa. A musulunce duk wanda ruwa suka yi sanadiyya hallaka shi har ya mutu, ya mutu yana shahidi. Amma kuma idan mutum ya mutu a cikin ruwa bai da imani, kahiri na, to ya yi mutuwa banza da yohi. An gane ko? Akwai nususu da suka zo akan cewa fir'auna shi ma ya ce kai, ai wannan tun da dai ya san da ma Annabi Musa sun wuce, to mu ma za mu wuce. Fir'auna sai ya ciki, Allah sai ya halaka shi. Kaga ya yi wauta ko? Sai ciki shi ma sai Allah ya halaka shi. Ya abun haka zai dore. Aka ce sai da ya zo tsakiya, bai yiwuwa ya kai ƙarshe kuma bai yiwuwa ya koma baya, kawai sai Allah ya halakar da su duk gaba ɗaya nan. Kuma a ƙarshe Bani Isra'il, Imam al-Qurtubi yake cewa har suka koma cewa kai, ayya ko Fir'auna ya mutu, ya mutu ko bai mutu ba? Kai, bai mutu ba. Allah ce wal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman halfaka aya. Kaga sai Allah ya zamanto ya sa shi aya ga mutanen, sai su ga lalle cewa Fir'auna ya mutu. Daga nan kuma sai suka yi ce yaqinin cewa lalle Allah ya tsiratar da su. Ka gani kenan ya kamata a ce kowane lokaci mutum ya samu yaqini akan cewa Allah zai iya taimaka maka duk halin da kake ciki idan dai ka dogara da Allah. To wa antum tanzurun shine kenan kuna ganin abun da aka yi kuma akan cewa Allah ya tsiratar da ku, kuma wannan abun duk bai sa ku gane lalle ni'ima ce Allah ya muku ba. A malamai sun ƙari juna ilimi akan cewa wace rana ce Allah ya tsiratar da Annabi Musa da Bani Isra'il, wace rana ce? Hadisai sun zo daga cikin Bukhari da Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya iske suna azumin Ashura. Ya tambayi su akan menene yasa waɗannan Yahudawan suke azumin Ashura. Suka ce ai wannan rana ta Ashura ita ce ranar da Allah ya tsiratar da Annabi Musa da kun Bani Isra'ila akan maƙiyinsu Fir'auna, dole mu azumce ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ku Yahuda mu mun hi ku dacewa da Annabi Musa, to don haka ma za mu azumci wannan azumin na Ashura. An gane ko? Daga cikin wata ruwaya har yanzu ta Bukhari da Muslim cewa manzala sallallahu alaihi wasallam kan dan lokacin jahiliya ana yin wannan azumin na Ashura. To kuma bayan shigowar manzala sallallahu alaihi wasallam Madina sai iske ana yin wannan azumin. To kaga tun lokacin jahiliya ana yin shi. Sannan kuma nan hadisi na biya nuna cewa sai da aka zo Madina ne sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya miye sanadiyar yin wannan azumin, suka gaya mishi cewa ita ce ranar da Allah ya tsiratar da Annabi Musa da kuma mutanensa. Sai mutane suna kamar kenan akwai cin karo tsakanin waɗanda abubuwa guda biyu na hadisai, kuma duka hadisai ingantattu na suna cikin Bukhari da Muslim. A hadisi na Bukhari hadisi na 204, sannan kuma hadisi na Imamul Muslim hadisi na 130, cewa waɗannan kwanakin da ake azumta na Ashura shine lokacin da Allah ya tsiratar da Annabi Musa. To kaga kenan babu cifka da warwara, saboda mutanen lokacin jahiliya sun samu wannan labarin ne ga Yahudawan da suke tare da su a ƙasashen Makka da Madina cewa abin da ya samu ke waɗannan azumuka shine saboda Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanensa a wannan rana ta Ashura. An gane ko? To shi sa su ma suke yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina sai ya tambayi sanadiyar wannan azumi, aka gaya masa. Daga nan sai ya ci gaba da yin azumi, ya ce kuma shekara mai zawwa za mu yi 9 kuma za mu yi 10. Amma shekara mai zawwa bata zo, manzo Allah suna raye, sai abu ya zamanto sunna, za ka yi 9, za ka yi 10, za ka yi kuma 11 idan kana so. Amma azumin rana ta 10 shine ranar da malamai daga cikinsu akwai duk lokacin sahabbai da tabi'ai cewa ita ce rana ta 10. Wasu suka ce a ita ce rana ta 9, ita ce rana Ashura. Wasu suka ce ita ce rana ta 10, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi cewa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisaumi Ashura a yawmal ashir. Wannan hadisi haka Ibn Abbas yake cewa daga cikin ruwaya Abu Isa Tirmizi a cikin Sunan Tirmizi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a yi azumi Ashura shine rana ta 10. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan dayyara su kuma sai ce ayi azumin 9 da 10. Kaga ya ce idan lokaci ya rizke mu za mu yi 9 da 10, kuma lokacin bai rizka ba, kenan shi ke cewa rana ta 10 ita ce rana ta Ashura, ranar da ake son mutum ya azumci wannan azumin. To me falalar wannan azumin? Har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da falalar shi cewa duk wanda yayi wannan azumin na Ashura, a cikin ruwaya ta Bukhari hadisi na 1134 cewa duk wanda yayi wannan azumin na Ashura Ahsabu anna Allah an yakaffira an hasanatu allati qablahu, cewa duk wanda ya wannan azumi Allah zai gafarta mishi kurakurai wanda ya gabatar shekara da ta wuce. Kaga kenan wannan ana zance ne ƙananan laihuka, amma manyan laihuka sai mutum ya tuba. Kenan azumi ne mai falala, azumi ne mai daraja. To idan waɗannan ranakun suka zo na azumi, ana son mutum ya azumce su saboda ya samu falalar da ake ciki. Allah ya datar da mu da falalar da ake samu a cikin irin waɗannan lokatuka na alheri. Allah ya ce wa izwa adna Musa.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan summa ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Har yanzu kuma wazkur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna mutanenka da Yahudawan cewa a lokacin da muka yi alkawali da Annabi Musa 40 lailatan, kwanaki guda 40, cewa za mu yi miƙati, za mu gana da shi don mu ba shi attaura. Sun mattakastumul ijla min ba'di, sai kuka riki dan mariki kuna bauta mishi bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji, wa antum zalimun, alhalin kun kasance kuna cikin hali na zalunta kanunku. An gane ko? Wannan wa'adin da Annabi Musa Allah ya yi alkawali da shi su ne kwanaki guda 40 za a haɗu da wa Annabi Musa zai haɗu da Ubangiji maɗaukakin sarki. Wata aya sai ta zo ta ce muna wa wa'adna Musa salasina lailatan fa atmamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Ko haka wannan aya ta ce. Nan kuma sai aka ce wa iz wa'adna Musa 40 lailatan. To kenan a hankalce, hankalin mu mu ɗiyan adam, muna gane ta kamar akwai tibka da warwara. Can an ce kwana 30 aka ƙara 10, nan kuma aka ce kwana 40 ne. To kenan wannan kwana 40, Imamul Qurtubi yake cewa babu tibka da warwara ko ɗaya a cikin su, cewa wannan kwana 40 su ne sanadiyar kwana 40 kin da za a haɗu da Annabi Musa. Allah ya alƙawari cewa zai haɗu da shi. Kaga wancan kwana 30, an gane, wai zuwa annabi Musa salasina lailatan, sai aka ce mi fa atmamnaha bi ashirin. Ina malaman nahau anan? Malaman nahau suka ce idan fa ta zo tana nuna mi tartibi, sannan kuma abun da yake a baya yana da alaka da abun da yake a gaba. Kenan kwana 30 ga 10 nawa? 40. Nan kuma aka ce 40, kenan duk ɗaya na, babu tufka da warwara a cikin wannan ayoyin guda biyu. An gane ko? To waɗannan kwanakin guda 40 su ne Allah ya alƙawarin cewa zai haɗu da Annabi Musa, kuma a cikin wannan kwanakin za a bashi a taura. Allah ya ce sun mattakastumul ijla min ba'dihi, sai kuka riki bauta dan maraki kuke bauta ma bayan Annabi Musa ya tafi, wa antum zalimuna, kuna alhalin zalunta kanku. Duk wanda ya yi shirka to shine babban zalunci. Aya ta zo, Allah yake cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amanu wa hum muhtadun. Wanda suke imani ba su hada shi da wani zalunci ba ko kaɗan, to su ne wanda suke cikin aminci kuma shiryayyu. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suka damu akan cewa to cikin mu wane ne bai zalunci kanshi ba? Ai wani ya ɗan yi wata gunto sata, wani kuma ya ɗan ɓaci wani, ai duk zalunci ne, ka zalunci kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai ba haka ne shine zalunci ba. Zalunci, inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce babban zalunci. Kaga nan ɗoka ɗan mariki a bauta mishi shine an haɗa wani an bauta mu wani abu wanda ba ma abin da yake mutum ba, an bauta ma ɗan mariki. Sannan kuma ɗan marikin nan aka ce lahu huwa, har ma ƙara yake yi, saboda Samiri shi na ya ɓatar da su, saboda ya yi musu ɗan mariki suna bauta ma ɗan marikin, har ma sun wa ushribu fi qulubihimul ijla, kamar an shayar da su ne bauta ma ɗan marikin, har sun san da cewa kamar idanunsu a ne suke bauta ma wannan ɗan marikin. Za mu gani ayoyi na gaba ya ne aka yi. Mutanen Annabi Musa suka ce ai alƙawali da Annabi Musa kwana 40, sai suka ƙilga ini 20 da kuma dare 20, nawa kenan? 40. Shi kuma ana nuhin a ventikatirar hasso 40, ba duzar duzar ba kenan, ba rabi rabi ba. To sai suka ɗauka rabi rabi, sai suka ce kwana 20, suka ɗauka shi a matsayin 40. Sai suka ce kenan dai Annabi Musa ƙarya na shike, ya saba ma alƙawari. An gane ko? Kenan me za a yi? Sai Samir ya ce musu bayan sun ka abun nan da suka amso na kaya na ƙawa, faka zafna, suka ce faka zalika alƙasamiri, sai muka ba Samir wannan kayan, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu huwa. Allah ya ce alam yaru annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittahazuhu wa kanu Zalimi. Kaga sai aka maimaito kalmar cewa sun lalle sun zalunci kansu a wannan halin da ake ciki. To wannan bautar da suke ma dan mariki, malamai sun ce tsawon kwana 40 ne wannan abu ya faru na bauta ma dan mariki kan dan Annabi Musa ya dawo. Sannan kuma wannan bautar da suke ma dan mariki, Allah ya kama su. Za mu gaba menene hukuncin da Allah ya musu. Allah ya ce summa afauna ankum.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Allah ya ce summa afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Allah ya ce sai muka yi muku afuwa, muka yahe muku bayan abun da kuka yi na bautar dan mariki. Allah ya ce la'allakum tashkurun, saboda ku gode ma ni'imar da Allah ya muku. Al'afu shine a yi maka uquba sannan kuma a yahe maka. An gane ko? Shi kuma al-gufran shine uquban ma ba za a maka ba, kawai an gafarta maka ne. Shi kuma al'afu sai an yi maka uquba sannan kuma a yahe maka. Shi kuma al-gufran shine ake yi ma mutum gafara kawai kai tsaye. Shi sa kullum in mutum na roƙon addu'a ce rabbi gafirli, kenan Allah ya gafarta maka duka. Amma in ka ce rabbi afu anni, lalle uquba za ta iya samun ka, amma kuma Allah zai maka afuwa daga baya. To wannan abun da Allah ya ma mutum, duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, to ka riƙe wannan ni'ima. Idan ka butultar da ita, Allah zai maka uquba ba ƴar ƙarama ba. Sannan kuma duk lokacin da ka shiga cikin wani hali na ƙaƙani kayi, har mutum yana wayyo Allah, wayyo Allah, Allah ya kuɓutar da kai, to Allah ya maka baiwa ne saboda kama Allah godiya. To duk ka koma cikin aikin da ka yi na da, kuma Allah zai iya jaraba ka da irin abun nan da ya jarabe ka a da. Saboda an ce wa in udutum uduna, idan kuka koma mu ma za mu koma. To ka kenan in ba ku san a koma, to kai ma ga ka koma. Duk lokacin da kaga Allah ya tsiratar da kai, ya sa ka hita daga cikin duk zunubin da kake yi, ka shiga cikin wani hali na rashin lahiya, ka shiga cikin wani hali na tawaye arziki, ka shiga cikin wani hali na faɗuwa jarabawa ko yan boko, ka shiga cikin wani hali na kasuwanci ya girgije ya yi ƙasa, kuma Allah ya baka dama ka samu lahiya, Allah ya baka dama kasuwanci ya tashi, Allah ya baka dama ka ci jarabawa, to dakka ce to tunda da yanzu mun samu kuɗi za mu yi abun gashi mu shasha. To fa in udutum uduna, idan kuka koma kuma Allah zai koma, za a riƙe ka can gaba. Allah ya sa mu dace. To kaga wannan afuwa da akan bani Isra'il bayan sun bauta ma dan maraki, abu ne wanda yake da girma mutum ya zalunci. Shi sa shirka ba ta da ƙarami, sannan kuma ba ta da babba. Duk gare da kan Allah shirka, wannan shirka ba ita ce take hidda mutum daga cikin musulunci. To bayan Allah ya gafarta musu saboda su yi godiya, me ake ce ma ashukur? Malamai sun ƙari juna ilimi game da wannan fassara da fassara wannan kalma ta shukur. Wasu suka ce a shukur yake cewa al-ijtihadu fi bazl ta'ati ma al-ijtinab bil ma'asiya fi sirr wal alaniya, shine mutum ya riƙa yin aiki nagari, sannan kuma mutum ya bar aiki na saba Allah a bayyane sannan kuma a ɓoye. Wannan shine ashukur. Wasu malamai suka tai akan cewa daga cikinsu akwai Imam al-Junayd yake cewa haqiqatu shukur al-ajzu an shukur, shine har ma ka kasa yin godiyan. Kullum kana taimaka Allah godiya da gaɓoɓinka, sannan kuma da zuciyarka, sannan kuma da abin da Allah baka na arziki kana ba da kyauta, duk gode ma Allah na. Wasu suka tai akan cewa ashukur shine at-tawadu'u wal muhafazatu alal hasanati wal mukhalifatu shahawati wal bazalu ta'ati wa muraqabatu al-jabbar al-ardi was samawati. وقال ذنون المصري أبو الفضيل الشكر لمن فوقك بالطاعة ولنزيرك بالمعافى ولمن دونك بالإحسان والإفضال. شيني ake ce ma ashukur, ka bauta ma Allah, ka yi ma Allah da'a, ka kula da kowa, ka zauna da kowa lahiya, gakkare na kowa. Wannan shine yi ma Allah godiya. To Allah ya sa mu kasance ma cikin masu yi mishi godiya. Allah ya ce wa iz ataina Musa alkitaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Na'am, Allah ya ce wa iz ataina Musa alkitaba. Allah ya ce kuma ka tuna lokacin da muka ba Annabi Musa alkitaba, shine at-taura, wal furqan da kuma al-furqan, la'allakum tahtaduna, saboda ku bani Isra'ila ku shirye da wannan abubuwa. Annabi Musa kamar yadda aka sani shine annabi wanda ya sha azaba ƙwarai a hannun bani Isra'il, sai da ta kai yana cewa wa iz qala Musa li bani Isra'il, ko ya bani Isra'il lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, missa kuke cuta ya mani kuma kun san ni manzo Allah na akan ku. Kaga cuta ta yi yawa da suke ma Annabi Musa. Allah ce ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa alkitab, shine at-taura aka ba Annabi Musa. Allah ce at-taura. To wannan littafin na at-taura, Allah ce fihi hudan wa nur, Wa musaddiqun lima bayna yadayhi min alkitab. Sannan kuma wannan attauran shine aka bashi lokacin da aka yi alkawali da shi, aka bashi alluna attaura. Allah ya ce waktabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in wa khuzha bi quwwa wa amur ahlaka wa amur qaumaka ya'khuzu bi ahsaniha sa'urikum daral fasikin. Allah ya ce mun baka cikin alluna at-taura, abun da ke cikin shi shine akwai shiriya, akwai wa'azi, akwai tafsilan li kulli shay'in, komi akwai cikin alluna at-taura. To lokacin da Allah ya nuna ma cewa Annabi Musa, inna fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Allah ya ce lalle mun batar da mutanenka bayan ka taho. Wa ya batar da su? Aka ce Samiri shi na ya batar da su. Kaga wannan lokacin Annabi Musa bai ji wani zahi ba sosai, an gane ko? Amma lokacin da ya zaka ya ga lalle kam sun bauta ma ɗan maraƙi kuma ga su dumu-dumu ciki, me yayi? Wa alqal alwaha ko wa akaza bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Qala ya ibn al-umma inna al-qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da wa la taj'alni fil qawmi zalimin. Kaga lokacin da aka gaya mishi bai razika ba ƙwarai, amma lokacin da ya iske kuru-kuru har ma kaɗi yayi da mi da alluna at-taura, kuma kaɗi da duk wani abu wanda yake na mushafi, wannan ridda ne daga cikin addini. Amma saboda hushi da ya kama shi a wannan halin na ganin cewa an bauta mu wani abun da ba Allah ba, hatta kai ya kaɗi da alluna at-taura. Kuma aka ce waktabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, komi akwai cikin ta, kuma aka yi kaɗi da ita. To kaga wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na ruwa Imam Ahmad a cikin Musnad da ke cewa laysa al-khabar kal muayana. Me ake cewa da Hausa? Ko gani ya kori ji, ko kuma abun da ka gani da idan ka bai kai abun da zaka ji ba. Aka ce maka Allah ya kiyaye, wane yana can yayi accident, baka razana ba ƙwarai, amma in ka zo ka iske halin da yake ciki, lokacin nan ne zaka ji lalle kam haka nan ne. To kenan duk abun da aka gaya maka ba za ka ɗauka shi da muhimmanci ba ƙwarai kamar abun da ka gani. To shi ma haka Annabi Musa ya yi. Sannan kuma cikin wannan attaura mutane da yawa annabawa daga cikin Bani Isra'ila su yi aiki da ita, an gane ko? Wannan attaura Allah ya gaya mana cikin Suratul Ma'ida cewa ya hukumu bihan nabiyuna allazina aslamu lilladina hadu war rabbaniyuna wal akhbaru bimastufizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada, har zuwa ƙarshen aya, cewa mai yawa daga cikin Bani Isra'ila annabawa sun yi aiki da wannan attaura, an gane ko? Sannan kuma shine aka ce alkitab, attaura kenan. To sai kalma ta bi, wal furqan, da al furqan. Menene al furqan? Malamai suka ce ita dai ce attaurar ke da suna alfurqan saboda tana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, an gane? Saboda tana bambance tsakanin imani da abin da ba imani ba. To wannan shi sa aka kira ta alfurqan. Ai kuma mun san da cewa tabarakal lazi nazzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Shi ma alqur'ani Allah ya kira shi alfurqan saboda yana bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai wasu malamai suka ce a'a, a tsaya a saurara. A alfurqan ɗa biyu aka kira ya a cikin alƙur'ani, kuma duk sun kasance ini ne wanda aka bambance tsakanin kahirci da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gayi cewa ya ba su nasara yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, shine ranar Badar. Allah ya bambance ƙarya da gaskiya, aka ba manzala sallallahu alaihi wasallam sa'a da shi da sahabbansa wanda ba su kai 400 ba, aka a durmusar da kahirai wanda suka sun kai su dubu nawa. Daga ciki aka kashe mutum 70, aka ribace mutum 70, aka kashe duk wasu wanda suke mayya mayya na irin su Abu Jahal a wannan rana wadda Allah ya kira da yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. Kun ga magana ta farko kenan. Magana ta biyu shine Allah ya ce wa iza atayna Musa kitaba wal furqan. To wannan al furqan malamai suka ce shine ranar da Allah ya tsiratar da Musa da mutanensa daga Fir'auna. Kenan kaga an rusa kahirci, an ɗaukakar da addinin Allah na Annabi Musa. Shi ma wancan karo na farko an rusa kahirai na Makka Qurayshawa, an tsiratar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ya sa kun gane abin da ake nufi, kun gane tawilin da ake, an gane ko? Kenan kaga maganganu guda biyu ne na cewa kalmar alfurqan ɗa biyu ta zo.
Wanda kuma tana nuna cewa bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya, taimaka ma gaskiya, ruguza ƙarya. Allah ya taimaki gaskiya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanensa ranar Badar, ko ya rutsutar da ƙarya, su ne Abu Jahal da mutanensa. Haka Allah ya tsiratar da Annabi Musa a ranar Furqan, shine inin da aka tsiratar da shi daga Fir'auna, an halakar da Fir'auna. To shi wasu malamai suka ce wal Furqan, wannan shine ranar da aka tsiratar da Fir'auna. La'allakum tahtadun, saboda ku samu shirya. Saboda kuma cikin Attaura akwai duk abin da yake na shirya ne. Shi yasa a cikin Attaura abubuwa da yawa ke da kwai waɗanda suke da alaƙa da abubuwa na addinin Musulunci. An gane ko? Daga cikinsu aka ce waktabna lahu fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzna was sinna bis sinni wal juruha qisas. Haka cikin Qur'ani kuma ake tabbatar da waɗannan hukumce hukumce. Haka shi ma duk wanda ya kashe za a kashe shi. Min ajli zalika tabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'a. Duka hukumci guda ne. Shi yasa aka samu al hukumu alladhi qablana iye daidai da wannan shari'a ta mutu, ana aiki da shi. Amma idan ya saba wannan shari'a, to sai a aje shi, a ɗauki hukunci wanda yanzu shi na ake yi. To wannan shine Attaura da abun da ke cikinta. Sannan kuma Allah ya ba Annabi Musa wannan Attaura na a wannan lokacin da aka haɗu da shi na mi'adi. Sannan kuma wannan Attaura da Allah ya bashi ita ce zai yi hukunci da ita, da kuma mutanen shi Bani Isra'ila ita za su ci gaba da hukunci da ita. Sannan kuma wannan abun da aka bashi shine zai kasance wa duk wanda ya bi shi, shi kaɗai ne shiryayye, wanda kuma ya saba mishi shine wanda yake halakakke. Kaga Bani Isra'ila sai su koma bauta ma ɗan mariki. Abinda malamai suka ce, aka ce ala summa takattum al-ijla, wannan al-ijl an kire shi a matsayin ɗan maraki saboda saurin bauta mishi da Bani Isra'ila suka yi. Mace shi sai a ce ajila, a ƙara mata ta umar buta ko jam'in shi sai a ce ajajil, shine jam'i na 'yan maraƙu ko, wannan shine jam'in shi kenan. Dai an bauta ma ɗan maraƙi. Kuma duk wanda Allah ce innal ladzina takajul ijla sayanaluhum gadabun min rabbihim wa zillatun fil hayatid dunya. Duk wanda suke riƙe ɗan maraƙi suka bauta mishi, Allah ce kaskanci da kuma hushi na Ubangiji zai tabbatar da su dunnan duniya da kuma lahira. Wa kazalika najzil muftarin. Allah sai ya ce wa iz qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم، يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم، فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Wazkur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ma mutanenka lokacin da annan Musa ya ce ma mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kanku, bittikazikum al-ijla, yadda kuka ɗauki ɗan maraƙi kuka bauta mishi. Dan haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya ƙaga ku, shine Allah. Kuma ga tuban yadda zai kasancewa, faktulu anfusakum, za ku kashe kawunan ku ne, zalikum khairul lakum inda bari'ukum, wannan fa shi yahi alheri gare ku wajen mahaliccinku da ku tuba tun nan ga azo lahira ya sa ku wuta. Fataba alaikum, Allah zai karɓi tubanku idan kuka yi haka. Innahu, lalle shi Ubangiji, huwa tawwabu, shine mai karɓar tuba, sannan kuma arrahim, wanda yake jinkan bayansa. Kaga annan Musa ya nuna musu da cewa lalle sun bauta ma dan maraki, amma kan dan nan shi wanda ya wannan dan maraƙin, me aka ce mishi? Ba a hukunta shi ba kai sai aka ce kala fa ma khatubuka ya Samiri, menene yasa kai wanga abun? Baka zaka iske yaro yayi aiki da ka ta zuwa kwamtsa mishi mari, a misa kai haka, zaka tambaye shi, in ya ba da hujja kwakwara a ƙyale shi, in kuma ya ba da mummuna kuma sai a hukunta shi. Shi yasa ba a san a cikin hukuncin da zaka ɗauka da hannunka dan ka ga abu kirikiri, shine masu droit pénal suke ce ma ka iske en flagrance, ka iske mutum lalle yana cikin, me za a ce da Hausa, yana cikin dumu-dumu da hannun shi wannan abun. Ka aje kuɗi ka iske ko matar ko ɗan ɗan kowa yana ɗauka ya sa aljihu, kaga en flagrance ka iske shi ko me za ka ce mishi? Wani me za ka yi da sata? Me za ka yi da wannan kuɗin? Ya ce mata ta aka yi likita kuma ban da kuɗi, kaga za ka tausaya mishi.
Amma kuma kai ɓarawo na, daga yau na hidda ka. Kaga ba a haka nan cikin addini, sai an tambaye mutum mi kai, shi ma aka tambaye shi mi kai. Kala ya ce basartu bi ma lam yabsuru bihi ko faqabartu qabdatan min asali rasul min ana sai ce mi faqabastuha faka zalika sawwalat li nafsi. Kaga cai missa kai haka, ya ce ga abun da ya sani, sannan kuma kazalika sawwalat li nafsi, kawai na ga dama ne ni. Kaga wannan abun ya bata ma a Musa da rai. Missa kai kaza, kawai na ga dama na. Yanzu a iske ka cikin masallacin ga Allah ya kiyaye, ka ɗauki fanka nan ka buga, ka buga, ka buga, a ce missa ka ce kawai na ga dama, sai ka ce wanda ya sha ƙwaya. Kaga ba haka na cikin addini. Sai a hukunta shi, aka ce to izhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, sai can kai tai. To wannan abin da ya faru kuma sai aka dawo da wanda suka bauta ma dan mariƙin, sai aka ce musu ku tuba ga mahaliccinku dai ya karɓi tubanku. Ya za ku? Sai aka ce ku kashe kawunanku, saboda a cikin Injila, a cikin Attaura, yin hukunci shine abun da ka yi a cire wannan gaba. Idan hannun mutum ya yi sata, to za a katse wannan hannu na wai saboda da ka zo lahira hannun ya ja mu duk jiki bala'i. Idan mutum ya yi zina, haka za a cire mishi abun nan da ya zina da shi, dan da a zo lahira wannan gaba ta kadai ta sa mutum wuta. Wannan shine abun da ake. Idan mutum ya kashe shi ma, kaga sai a kashe shi. Wannan shine abun da ake yi. To ga abun da za ku yi shine ku kashe kanunku. Ya za ku kashe kanunku? Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa Allah sai ya turo musu girgije, wanda ba su bauta ma dan maraki ba sai suka ɗauki makamai, Allah ya sako duhu kawai suka kashe waɗanda ba suka bauta ma ɗan maraki, wanda ba su bauta ba kenan suka kashe wanda suka bauta. Waɗansu malamai suka ce a'a, Allah ya turo duhu ne kawai suka ta kashe kanunsu, sai da aka ɗauki tsawon lokaci sai Allah ya bayyanar da haske. Lokacin an kashe mutane dubbai wannan lokacin. Kaga abinda mutum zashi shine ya kashe kanshi, a yi kisayya, to wannan abun kaɗai ne Allah zai karɓi tuba. Kuma ko da ko suka yi, Allah sai ya karɓi tubansu, ya yi musu afuwa. Kaga nan sai aka ce faqtulu zalikum khairul lakum inda bari'ukum, yi wannan aiki na kashe kanunku ya yi muku alheri tun nan duniya, saboda in ka zo lahira za a tada hukunci ai. To kaga da a tada hukunci lahira ai ƙara a maka nan shi duniya. Amma akwai wasu na ke ganin cewa ai kumiyar duniya ta lahira ta hita girma, sai ya dan ɓoye duniya, lahira yana son wai iya ji kumiya ta lahira ta yi sauƙi. To ka sani kumiyar lahira ta yi ta duniya. Yau mutum sarar ca akwai kowa nan, kuma duniya abin da za a yi maka yan bulallai da kuma hukumce hukumce dai yan ƙanana na da ai wani wata ko shekara za a mance. Lahira kuma za ka dawoma cikin azaba na tare abada, Allah ya tsare mu. To wannan shine abin da bani Isra'ila suka aikata, suka kashe kanunsu. Allah ya karɓi tuban shi, ya karɓi tuban su. Allah ya ce saboda shine mai karɓar tuba kun mai jin kan bayunsa. Sai Allah ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra fa ahazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Wa iz qultum ya Musa, sannan kuma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da tuna ma mutananka cewa lokacin da su bani Isra'ila suka ce ya Musa lan nu'mina laka, dibaha aka tsiratar da su daga Fir'auna, suka bauta ma dan maraki aka yahe musu, amma kuma yanzu suka ce lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kirikiri. Ga su suna ganin Allah kirikiri sannan za su bauta ma Allah. Fa ahazatkum sa'iqatu, Allah ce sai tsawa ta kama ku wa antum tanzuruna, alhali lokacin da kuka tashi wasu na ganin wasu sun tashi. Allah sai ya matar da su a wannan wurin, wasu sun tashi suna ganin wasu sun mutu babu shaida, kuma ga su ma sun tashi. Allah ce summa ba'asnakum, sannan muka tayar da ku bayan Allah ya kashe ku da tsawa, min ba'da zalika, bayan wannan abun da ya faru, ba'da mautikum, bayan mutuwa da kuka yi, la'allakum tashkuruna, saboda ku yi ma Allah godiya akan ni'imar da ya yi muku ta rayar da ku bayan kun mutu. Ta aka ba kwana ba, ba naumikum ba, a'a mautikum, mutuwar ku Allah ya tayar da ku saboda kuma Allah godiya. Kaga bani Isra'il daga cikin kangarin su ne sun kace za su ga Allah kiri da muzu. Annan Musa shi ma ai lokacin ya ce ya ga Allah, me aka ce? Kalu aka ce lan tarani, ana Musa ai wannan zance yayi girma, lan tarani. Kuma wannan lan ita ce Me Ibn Malik yake cewa a cikin Alfiya, ba tana kora har abada ne ba, tana korewa ne na wani ɗan lokaci, cewa ba a ganin Allah nan duniya amma ana ganin shi lahira. Daga cikin masu lala aƙida suna ga cewa ba a ga Allah a duniya kuma ba a ga Allah a lahira. Sun ƙaryatar da waɗancan ayoyin da Allah ya ce menene a ranar tashin kiyama muminai suna ganin ubangijinsu. Shi yasa Ibn Taymiya yake cewa duk wanda ya ce ba a ganin Allah a lahira, to Allah ya sa shi ba zai gan shi ba a lahira. Muminai daga cikin jin daɗin su ne su ga Allah, a ce musu ga su an sa shi aljanna, Allah ya sa muna ciki. Me jin daɗin da kuke so a ƙara muku? Su ce ai mu da ke cikin nan shikenan. Kuma Allah ya ce shine ku ganni. To in suka ga Allah, in muka ga Allah, to za mu ƙara jin daɗi akan jin daɗin da muke yi. To a nan duniya ba za a ga Ubangiji ba. Sai na Aisha take cewa duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, to ƙarya na shi ke yi. Manzo Allah an tambaye shi, kun ga Ubangiji daren da kuka yi Isra'i? Ya ce nurun Allah arahu, haske shi ya hana in gan shi. Yasa Aisha take cewa duk wanda ya ce annabi ya ga Allah, to ƙarya na. Lokacin da aka ce wala qadara ahu nazlatan ukhra, da wa ake? Da mala'ika Jibril ake ko inda Sidratul Muntaha. To wannan shi yake nuna cewa Bani Isra'il kangara su ta kai kangara, har suna son su ga Allah kiri da muzu. Anan Musa da ya ce ya ga Allah, Allah ce lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Allah ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu takkan wa khara Musa saika. Kawai sai suma, saboda Allah ya tajalli kadai, haske ya zo ma dutsi, ko da ya zo kawai sai dutsi ya tarwatse, annan Musa sai haɗu su mamme. Wannan yake nuna cewa ba a ganin Allah a nan duniya, amma Allah muminai insha Allah za mu ga Allah a lahira. Allah ce sai Allah ya muku baiwa saboda ku yi ma Allah godiya, ya tada ku bayan kun mutu don ku kasance cikin masu yi ma Allah godiya, ku tuba ku bar duk ayyukan da suke wanda ba su da kyawu. Sai aya ta ƙarshe Allah ya ce
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama, kuma har yanzu dai ku tuna ni'imar da Allah ya muku bani Isra'il. Allah ya turo girgije wanda yake ta yana ruhe ku lokacin da ke da kwai tsananin rana. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sannan mun turo muku almanna da assalwa, kuna sha kuna ci abu daga aljanna. Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzikita ku. Wa ma zalamuna, ku kasani cewa duk abin da kuka aikata na kafurci, na kaza, na bauta ma dan maraki, na cewa sai kun ga Allah, ba ku zalunce mu ba. Walakin kanu anfusuhum yazlimun, sai dai kawunan ku ne kuke zalunta. Saboda Allah shi duk abin da kai kanka na kama. An gane ko? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kai da kyau kanka kama, idan kuma kai mummuna kanka ne kama. Wannan aya insha Allah tafsirin gaba za mu dawo akan ta, mu ƙara bayyana da abin da ke cikin ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.